العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، رب لا تؤاخذني بما يقولون، واغفر لي ما لا يعلمون، واجعلني خيرا مما يظنون. اللهم اجعل كل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم، ولا تجعل للشيطان فيه حظا ولا نصيبا، وارزقنا خير الآخرة والأولى. وبعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da yaddarsa da ganin damansa da yarjewarsa ya ga dama ya yarje mana, ya kaddara haɗuwarmu a wannan farfajiya mai tarin albarka, wannan masallaci namu na Masjidu Makka, wanda ke wannan unguwa ta Makka Junction ko Congo Junction a garin Jos, babban birnin jihar Plateau, wanda yau muna 25 ga watan Sha'ban, hijira ta manzon tsira annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara na da shekara 1447, inda hakan ya daidai da ranar 13 ga watan biyu, miladiya shekara ta 2026. Maudu'in wannan muhadara tamu wato shine bayani akan yadda matasa ya kamata su kasance a cikin Ramadan da kuma bayan Ramadan. Daga farko ina cewa alhamdulillahi musarrifu shuhur wa muqaddirul maqdur, yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa huwa alimun bi dhati sudur. Ja'ala li kulli ajalin kitaba wa li kulli amalin hisaba, وجعل الدنيا مزرعة للآخرة وسوقا يتزود منها العباد. فيا سعادة من أحسن اختيار الزاد، ويا شقاوة من ضيع نفسه ونسي يوم الميعاد. أحمد ربي على النعمة الظاهرة والباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله له الخلق والأمر وإليه المصير يوم الحشر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين كل دهرهم رمضان، فما كان دخوله وخروجه يغير أحواله، فإنهم في كل يوم وليلة كانوا في رمضان، حياتهم كحياتنا في أيام رمضان. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ‘Yan uwana, godiya ta tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, wanda ke jujjuya lokuta, ya shigar da dare cikin rana, ya shigar da rana cikin dare. Wani lokaci sai kaga dare ya fi tsayi, wani lokaci kuma yini ya fi tsayi. Allah masani ne ga dukkan abin da ke ɓuya a cikin ƙirazan bayin shi.
Ya sanya wa kowane abu lokaci. Lokacinsa yana zuwa tun ana jin shi nesa har zai zo kuma ya wuce ya ƙare. Ya sanya mana duniyan nan ta zama mana gona ce da muke yin shuka a cikinta, mu yi ban ruwa, mu sanya duk wani abu na taki da komai ga ainihin abun da muka shuka, domin mu jira ranar girbi, shine ran da muka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sanya mana duniya ta zama tamkar kasuwa ce, wadda ranar cin kasuwa idan ya yi, kowane ɗan kasuwa zai zo ya baje hajar kasuwancinsa, ya tallata abin da ya zo da shi na siyarwa. Lokacin da rana ta zo haɗuwa, kowa da kowa zai tattara ina shi ina shi, ya kama ya ɗaure. Wani ya ci riba, wani ya haɗi ya yi babbar asara. To haka hoton duniyar nan take, haka ya kamata ka ɗauke ta a matsayinka ya kai ɗan uwana saurayi. Ina mai shaidawa babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Tsira da aminci na Allah su ƙara tabbata ga babban jagora, shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake fama zala ya abudu rabbahu hatta hadarahu ajal, bai gushe ba yana bauta wa Ubangijinsa har lokacin da ajalin shi ya riske shi. Tsira da aminci na Allah su ƙara tabbata gare shi da alayen shi da sahabban shi, waɗanda su rayuwarsu gaba ɗayanta yadda muke samun kawunanmu a cikin Ramadan, yadda idan Ramadana ya kama za ka ga mutane sun zama tamkar wasu ƙananan mala'iku a wurin kulawa da ibada da son Allah da son manzan Allah da tsayuwa akan ibada. Wuraren tafsirai yana cika da al'umma, masallatai suna cika da ainihin masallata. Babu wani masallaci face sai an samu sababbin customers da za su zo, sai an ƙara tabarmi, saboda an ɗaure maradatu shayatin, an buɗe ƙofofin aljanna, an rufe ƙofofin wuta. Ɗan uwana mai alkhairi, mai albarka, mai daraja, wannan babban baƙo da muke fuskanta, daifun karim alladhi nastaqbiluhu min hadhihi al-ayyam al-muqbila, shahrun kunna nantaziruhu tala al-intizar, نقول له أهلا وسهلا ومرحبا بقدوم حبيب كريم، ونسأل الله أن يعيننا على صيام نهاره وقيام ليله وعلى استثمار الخيرات والبركات الموجودة فيه. نسأل الله أن يوفق الجميع بما يحبه ويرضاه. Wata mai alkhairi, wata mai albarka, watan da ke cike da rahma da jin ƙai, babban baƙo da muke jira, wanda jiran shi ya tsawaita sosai, muna jiransa, gashi a kwana a tashi Allah ya kawo mu, yanzu muna jin ƙamshinsa. Kwanaki ne ƙalilan suka rage mu fuskanci wannan babban baƙo namu, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon ribatar lokutan da suke cikinsa, mu amfana da dukkan alkhairan da yake ciki. Ya kai ɗan uwana saurayi, wannan dama ce a gare ka, ka yi amfani da ita ka canza rayuwarka. Sau da yawa za ka ga mutum yana cewa zai iya canza ma wani rayuwa, idan ya ba shi kuɗi ya canza mashi rayuwa. To kai rayuwarka a matsayinka na saurayi, ga dama da ta zo a gabanka, ya kamata ka yi amfani da ita, ka ribace ta domin rayuwarka ta canza, wadda in ta canza daga yanzu har gidan aljanna bi iznillahi ta'ala. Ka yi iyakacin ƙoƙarinka Ribaci wannan lokacin. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da magabata salafus salih da suka gabata, tun daga kan sahabbai zuwa wanda suka biyo bayansu, kana dahruhum kulluhu Ramadan. Shekararsu gaba ɗaya ko rayuwarsu gabaki ɗayanta Ramadana ne. Shigar Ramadan baya canza su, kamar yadda fitan shi baya canza su. Yadda muke ganin kanmu a cikin Ramadan, to su sahabbai haka rayuwarsu take gabaki ɗayanta. Sun kasance yaq'uduna sittata ashhurin yad'una Allah an yuballighahum Ramadan, wa idha ballagahum Allah Ramadana wa samu Ramadan wa samu Ramadan yaq'uduna sittata ashhurin yad'una Allah an yastaqbila minhum Ramadan. Lidhalika kullu dahrihim Ramadan. Sahaban sallama sukan zauna wata 6 suna roƙon Allah, Allah ya nuna musu watan Ramadan. Idan Ramadanan ya zo, suka azimci Ramadana, za kuma su zauna wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa musu Ramadan. Kaga kenan shekarar wata 12 gaba ɗayanta a wurinsu Ramadana ne. Wata 6 suna roƙon Allah ya sa su ga Ramadana, wata 6 kuma suna roƙon Allah ya karɓa musu Ramadan. Suna taya yuhanni'una ba'duhum ba'dan bi qudumi shahri Ramadan aw bi hululi shahri Ramadan. Sun kasance suna taya junansu murna, suna yi wa juna sambarka ga samuwar rayuwarsu ta kai ga sun ga watan Ramadan. Da zarar an sanar da an ga wata, to babu sauran wani ɓata lokaci, babu jayayya. Da zaran shugaba, wanda shine haƙƙinsa ya sanar da ganin wata, wanda wannan abu, ɗan uwana saurayi, ya samo asali ne tun daga manzan tsira annabin rahma salama, a lokacin rayuwar shi, shine yake da haƙƙin ya gaya wa al'ummar musulmi na duniya cewa an ga wata. Duk wanda ya ga wata zai shaida wa Annabi Muhammad salama kan cewa ya ga wata. Annabin Allah shi zai bincika sahihancin bayanin ganin watan nan daga wanda ya kawo mishi labari, sa'an nan ya gaya wa al'umma cewa gobe 1 ga watan Ramadan. Akwai hikima a cikin wannan, domin da Allah ya so, shi da kansa zai dinga turo mala'ika Jibrilu ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama maganan ganin wata. To amma domin Allah yana so mu tarbiyyantu akan wata tarbiyya, sai Allah yake bari wani ne daga cikin mutane, ordinary mutum, ba mala'ika ba, zai ga wata, ya zo ya gaya Annabi sallama cewa na ga wata. Manzan Allah ya bincike shi akan sahihancin labarin, sannan manzan Allah ya sanar cewa jama'a, an ga wata, gobe a tashi da azumi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin ya bar duniya sai da ya gama isar da saƙon da Allah ya turo shi, bai rage komai ba. A ranar Hajjatul Wada, annabin Allah ya tsaya a tsayuwar Arafa a ranar Juma'a, haji ɗaya tilo da Annabi ya yi a rayuwarsa, wanda bayan aikin hajjin da kwana 80 da kaɗan Annabi salama Allah ya mishi wafati. A ranar da yake cewa sahabban shi: "Khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha." Ce ku koyi addinin ku daga gare ni a wannan matsayar, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, za ta iya yiwuwa bayan wannan shekarar ba za mu sake haɗuwa da ku ba. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ya yi wa sahabbai wa'azi mai ratsa zuciya. Daga cikin wa'azin da ya musu, ya ɗaura su akan turba wadda za ta ɗaure ɗoɗar har zuwa tashin ƙiyama ga duk wanda ya tsayo a kanta. Yake cewa sahabbansa: "Innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira." Ce duk wanda Allah ya raya shi a bayana, to zai ga abubuwa saɓani daban-daban. Kamar dai sahabbai sun ce: "Ya annabin Allah, to idan wannan lokacin ya zo na wannan saɓanin, me kake mana wasici da shi mu tsaya a kansa?" Sai ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin." Sai ce: "Addu alaiha bin nawajiz." Yace ku tsayu akan sunnata, ku tsayu akan sunnar khalifofi na shiryayyu masu shiryarwa, kada ku karkace daga kan wannan. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi ya ce: "Wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun." A wata riwayar ya ce da za a shugabantar da bawa a gare ku, bawa baƙar fata, ya zama shine shugabanku, a ce wannan shine amirul mu'minin. Annabi sallallahu ya ce: "To alaikum bisam'i wa ta'a, ku zama masu ji da biyayya akan abin da ya umarce ku." Ba sharaɗi ba ne shugaban al'umma sai ya zama malami ba, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya mana umarni: duk wanda Allah ya shugabantar da shi a kanku, ku zama masu ji da biyayya ga umarninsa. Idan kuka yi haka, to ba za ku taɓa ɓata ba, za ku tafi akan siratullahi mustaqim. Duk inda kuka saba ma wannan tsarin, to al'amuranku za su watse. A wannan dalilin ya sanya bayan rasuwar Annabi sallama, sayyidina Abubakar ya zama khalifa. Shi yake sanar da al'umma maganan ganin wata. Idan aka gani, za a gaya mushi, shi kuma zai sanar da al'umma cewa an ga wata, sai a tashi da azumi. Bayan wafatinsa, sayyidina Umaru ya zama khalifa, bayansa sayyidina Uthman, bayansa Sayyidina Aliyu, har aka gangaro. Shugaba shi yake da wannan haƙƙin. Shi yasa Annabi sallallahu a ranar Hajjatul Wada, domin shi bai koma ga Allah ba sai da ya gama isar da saƙon shi gaba ɗaya, yake cewa sahabban shi: "Idan Allah ya tambaye ku game da ni, game da saƙon da ya bani in kawo gare ku, mecece shaidar da za ku bayar gaban Allah?" Sabai suka ce: "Za mu shaida bi annaka addait, ballagta wa addaita wa nasahta, cewa haƙiƙa ka isar da saƙo, baka rage komai ba, ka yi mana nasiha akan mu tsayu akan karantarwar da ka karantar da mu." Annabi sallallahu ya ɗaga yatsansa na tahiya sama, ya nuna sama, sannan ya nuna sahabban shi, sai da ya maimaita su uku yana: "Ya Allah, kai ne shaida, ka shaida wa'anda ka turo ni sun tabbatar da cewa na isar musu da saƙon da ka turo ni da shi yadda ka umarce ni." Wannan, ‘yan uwa, game da ya ku ‘yan uwana samari, saboda da yawa idan aka ce yau 1 ga watan Ramadan, to za ka ga da yawa sun mai da kansu malamai, sun naɗa wa kansu rawani, za su fara ba da fatawa, ana zagin malamai, ai malaman nan 'yan son rai ne, ai sarkin musulman ma jahili ne, bai san komai ba addini. To daga farko dai ka sani ba sharaɗi ba ne na zaɓen shugaba cewa sai ya zama malami. Amma kuma ka sani cewa majalisar sarkin musulmi cike take, maƙil a ɗinke take da malamai shaƙundum wanda sun sha sun ƙoshi, mutafanninuna ne a kowane fanni na ilimi, su suke kewaye da sarkin musulmi. Duk lokacin da aka ce an ga wata, ai in ka lura Ganin watan ana ganin shi ne tun magriba, amma fitowa a sanar da ganin wata yakan kai ƙarfe 9, ƙarfe 10 na dare, in ba yanzu da lokacin da duniyar social media ta zo ba. Amma za a zauna ana sauraron Radio Kaduna ko wurin ƙarfe 9 ko 10 Sarkin Musulmi zai fito ya sanar da cewa an ga wata. Saboda shi Sarkin Musulmi sai wa'annan malaman sun bincika, sun tabbatar da sahihancin labarin kafin su yi umarni cewa Sarkin Musulmi ya sanar da al'ummar duniyar musulmai an ga wata. To kaga a nan baka da wani uzuri da za ka ce kai sai ka ga wata da idonka. Na tsaya akan wannan gabar, na ɗauki lokaci a kanta, saboda mu samari muna da taurin kai sosai akan wannan gabar. Kuma abin da zai baka mamaki, a nan Najeriya wannan abin yake faruwa, kuma ɗan Najeriya duk inda yake sai ka same shi da wannan ɗabi'ar. Mun yi rayuwa, walillahi alhamdu, a ƙasar Sudan. Digirina na farko da na biyu duka a ƙasar Sudan na yi. Tsawon shekarun da na yi a Sudan, babu wata ƙabila da take da taurin kai akan maganin ganin wata irin ƙabilar mu ta mutanen Najeriya. Domin aka ce an ga wata, sai su ce a wannan ganin watan Larabawa ne, haka suke faɗa. Na yi tsammanin wannan a Sudan kawai yake faruwa. Na shiga ƙasar Saudiya a lokuta mabambanta so biyu shekarar duka a watan Ramadan. Wallahi da na je sai na ga su ma haka, Hausawan Sudan ɗin su ma tsarinsu kenan. In aka ga wata aka sanar, dukkanin Larabawa da ƙabilunsu gaba ɗaya babu mai jayayya. Ana cewa an ga wata, gobe za a tashi da azumi. An ga wata, gobe za a ji azumi. Amma mutanen mu sai ce a wannan ganin watan Larabawa ne. Kaga kenan wannan ɗabi'ar tun daga nan suka ɗauke ta har suka tafi da ita dukkan inda suke a rayuwa. To wannan kuskure ne jama'a, abu ne mai hatsarin gaske a wayi gari da azumi kai kuma kana cin abinci. Wannan ta'addancin ba za a iya misalta shi da komai ba. Shi ya sanya ma yana daga cikin manya-manyan zunuban da Allah ba zai yafe maka ba sai ka nemi yafiya a wurinsa. Cin abinci da rana da gangan a watan Ramadan. Don haka ɗan uwana ka sani, watan Ramadan wata ne da alkhairansa suna da tarin yawa. Da zarar an ce yau 1 ga watan Ramadan, to za a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, za a garkame ƙofofin wuta, za a ɗaure shaiɗanu. Za ka ji duniyar gaba ɗaya ta canza. Mutane al'amuransu, imaninsu zai dinga ƙaruwa, zai dinga ƙaruwa, son alkhairi. Za ka gansu a sallar tarawihi, masha Allah, wanda suka san abin da suke shi ya sanya a cikin muƙaddimar mu muka yi magana cewa ita duniya kamar kasuwa ce. Idan aka zo aka baje koli, lokacin da cin kasuwa ya ƙare, wasu za su tafi da riba da yawa, wasu kuma za su tafi da asara. Domin za ka yi mamaki kaga ana Ramadana, masallaci idan lokacin sallar tarawih yayi sai kaga sai dattijai, samari gaba ɗaya sun ƙaurace. Da sun san alkhairin da ke cikin sallar tarawihi, wallahi da ba su yi wasa ko da raka'a ɗaya ta ba su ba daga farkon Ramadana har ƙarshe. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa yayi: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda yayi tsayuwar Ramadan, qiyamu Ramadan, sallar tarawihi, salatu tahajjud, salatul qiyam, kulluha asma'un li musamman wahid, sunaye ne na abu guda ɗaya. Sallar tarawihi ana kiranta salatu tarawih domin akan yi raka'a huɗu a huta, a tashi a yi huɗu a huta har a ƙarasa. An kira ta da salatul qiyam saboda ana doguwar tsayuwa a cikinta, ana karanta dogayen surori. An kira ta da ƙiyamu Ramadan Domin ba a yin ta a cikin jam'i a masallaci sai a watan Ramadan. An kira ta da salatu tahajjud saboda sai an kwanta an yi bacci, sai a tashi a ƙarshen dare a yi ta. Sayyidina Umar ya ce dukkanin waɗannan asma'un li musamman wahid. Dan uwana, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi magana akan 'yanta bayi a watan Ramadan, wannan fa na ayyukan da aka ambata suna daga cikin dalilai da za su sa Allah ya 'yanta ka a cikin 'yantattun bayinsa. Da ni da kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Kowane ɗaya daga cikinmu an tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa, a cikin mahaifa tsawon kwana 40 yana ɗigon ruwan halittar ɗan adam. Daga nan sai aka mayar da shi gudan jini, ya sake zama kwana 40. Daga nan sai aka mai da shi gudan tsoka, ya sake zama kwana 40. 40, 40 sau uku, wata nawa kenan? Na'am. To a wata 4, Annabi salama ya ce kowa da kake gani yana cika wannan watanni 4, ya ce summa yursalu ilaihi malak fayanfukhu fihi ruh, sai a turo mala'ika, sai mala'ikan nan ya busa ma jaririn nan rai a cikin mahaifiyarsa. Dukkanmu haka aka mana, babu bambanci, kowa da kowa. A wurin haihuwa ne akan samu bakwaini, akan samu Shekarau, amma wurin busa rai kowa wata 4 cif aka busa mushi rai. Muna fahimta jama'a? Annabi sallallahu ya ce wa yu'maru bi arba'i kalimat. A wannan wata hudun nan ana busa rai ake ainihin yin rubutu ma kowane jariri akan abubuwa guda huɗu: bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'id. An rubuta wa kowa arziki da ajali, kuma ya fara cin su tun daga wannan lokacin, numfashin farko. Duk abin da gyatima ta ci ko ta sha na daga cikin arzikinka, kai ma za ka ci ka sha. Numfashin da kake numfasawa yana lissafi, ana kirgawa. An fara discount tun daga wannan lokacin. Shi ya sanya wani jaririn za ka ga tun kafin a haife shi ya mutu, sai dai a yi CS a fitar da shi, saboda mai da arzikin shi da ajalinsa gajere ne, ya gama cinye su tun bai zo duniya ba. Sa'an nan an rubuta ma ɗan adam a wannan ranar shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. To amma duka wani abubuwan abubuwa ne na gaibu, la ya'lamuhu illallah. Ni ban san me aka rubuta mun na arziki da ajali, me aka rubuta mun a littafi na ɗan wuta ne ni ko ɗan aljanna ne ni, ban sani ba, kamar yadda kai ma baka sani ba. Abin da muke da yaƙini a kai, Annabi sallallahu alaihi wa sallama aiko shi da aka yi dalili ne da ke tabbatar da cewa kada ka dogara ka ce shikenan bari in miƙe ƙafa in yi yadda nake so, domin abin da aka rubuta ni in ɗan wuta ne ni ɗan wuta zan tafi, in aljanna ne aljanna zan tafi. A'a, don haka Allah ya ce wa qul i'malu fasayarallahu. Allah ya ce ku yi aiki, kuka zo duniya ku yi aiki, ku nemi aljanna, Allah zai ga aikinku, annabin Allah zai ga aikinku. Wannan ƙaddarar da aka rubuta dukkanta tana canzawa. Na farko, ƙaddara da Allah ya ƙaddara wa bawa akan maganan ajali da arziki.
Sai Allah ya ƙaddara wa kowa cewa ajalin da muka rubuta maka, da za ka zama mai biyayya wa iyayenka, mai sadar da zumunci da 'yan uwanka da 'yan uwan iyayenka, Manzala salama ya ce, to da za mu tsawaita maka a ajalinka, mu kuma yalwata maka a cikin arzikinka. Mana in aka yi dace ka cika wannan ƙa'idar, to za a ɗauke ka daga gajeren ajali a kai ka zuwa ga wanne? Zuwa ga dogon ajalinka. Idan ka cika wannan ƙa'idar, za a yi maka buɗi a cikin arzikinka. Ina fatan jama'a kuna tare da ni. Kaga an samu canji ko ba a samu canji ba? An samu canji daga waccan ƙaddarar ta farko. Idan ka cika wa'annan sharɗan, ka zama ɗa mai biyayya wa iyaye, kana kyautata wa iyayenka, ka zama ɗa mai zumunci da 'yan uwanka da 'yan uwan iyayenka, domin shi mahaifinka da mahaifiya na daga cikin haƙƙinsu a tare da kai bayan mutuwa, kamar yadda wani sahabi ya tambaya Annabi salama, ya ce, ya annabin Allah, shin ni na san haƙƙin iyayena tare da ni lokacin da suke raye, shin bayan mutuwa suna da wani haƙƙi? Manzo Allah ce akwai haƙƙi guda uku manya-manya. Ya ce haƙƙi na farko, ka yi wa iyayenka addu'a bayan mutuwarsu. Duk sanda ka zauna addu'a, ba wai addu'ar ranar 3, ranar 40, a'a, kullum za ka yi addu'a, ka yi musu addu'a. Haƙƙi ne, ba wai dacewa ba ne. Mun ji na farko? Ya ce haƙƙi na biyu, abin da iyayen nan suka fara ba su kai magaci ba, Allah ya karɓe su, ka ɗaura daga inda suka tsaya. Kaga in ka fahimci wannan kyakkyawar fahimta, idan babanka baya raye, ba za ka zauna kana cewa a'a, wannan ɗakinmu ɗaya, wa'annan ɗakinmu ba ɗaya ba, domin ka san cewa dama aikin mahaifinka ne ya kula da tarbiyyar ƙannanka har su kai ga gaci. Don haka kai ma kai za ka ci gaba ka ɗaura daga nan, karatun ƙannanka, lafiyarsu, abincinsu, mutuncinsu, dukkanin ɗakunan 'ya'yan babanka, wannan haƙƙin mahaifinka ne, ba wai ya dace ba ne. Mun ji wannan jama'a? Abu na uku, manzala salama yake cewa zumuncin da ke tsakanin iyayenka, in aka ce wannan wan mahaifina ne ko ƙanin mahaifina ne, wannan ƙanwarsa ce ko yarsa, ɓangaren uwa ma haka, to ka sadar da wannan zumuncin. Haƙƙi ne na mahaifinka, haƙƙi ne na mahaifiyarka bayan mutuwarsu ka yi musu wannan. Annabi sallama ya ce ba ma 'yan uwansu ba, hatta na abokan mahaifinka da ƙawayen mahaifiyarka, ka yi zumunci da su, ka kyautata musu, sai Allah ya kai ladan zuwa ga iyayenka da suke kwance a kabarinsu, sa'an nan kuma ya sanar da su wannan abun da kai wa 'yan uwansu. Jama'a, muna tare da kuna tare da ni? Duk wanda ya cika wannan ka'idar, Annabi sallama ya ce Allah zai tsawaita mushi, za a kai shi zuwa ga dogon ajalinsa a maimakon gajere, domin kowane ɗan adam yana da ajali kala biyu, yana da dogo, yana da gajere. In ka cika sharaɗin, za a kai ka zuwa ga dogon ajalinka, in baka cika ba, sai a barka a gajeren ajalin. Hakan nan arzikinka kala biyu ne, an ƙaddara maka. In ka cika wa'annan ƙa'idojin, za ka samu buɗi da yalwa a cikin arzikinka. In baka cika wannan ƙa'idojin ba, za a barka kawai a takaitacce ƙaramin arzikin, ba za a kai ka zuwa ga babba ba. Mun fahimci wannan? Abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an rubuta ka ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna, shi ma baka san ina aka rubuta ka ba, sai manzon Allah ya tabbatar maka, ya baka lamunin cewa idan watan Ramadana ya kama, tun daga ranar 1 ga watan Ramadan har zuwa ranar da aka ga watan Shawwal, daidai lokacin da masu azumi suke buɗe bakinsu, alƙaluma Na Allah na rubutun ƙaddara ƙara suke yi a kullum lokacin buɗe baki na canzawa bayin Allah ƙaddararsu, cewa ne da ɗan wuta ne aka rubuta shi ran da aka busa mushi rai, don haka yau ku mai da shi ya zama ɗan aljanna. Wance da ‘yar wuta ce a littafinta, ku canza ta ta koma ta zama ‘yar aljanna. Ɗan uwana, wannan salatu tarawihi, da safe ka tashi da azumi, da daddare an sha ruwa, a yi sallar tarawihi da kai. Da wani salama yake cewa duk wanda ya tsaya tare da liman har aka idar da sallar tarawihi tare da liman, za a rubuta shi cikin wanda ya yi ƙiyamu Ramadan. Ƙiyamu Ramadan na daga cikin dalilai da suke sanyawa a 'yan tabawa. Kaga samari da yawa idan aka sha ruwa za su cika cikinsu maƙil, za a zauna a majalisa ana hira. Idan ka zo masallaci sai ka ga 'yan tsirarun mutane ne suke sallar tahajjud. To saurayi, daga wannan Ramadanan ka yi ban kwana da wannan a rayuwarka, don baka da tabbas za ta iya wannan shine Ramadanan ka na ƙarshe a rayuwarka. Don haka fala tabkhal ala nafsik, kada ka yi wa kanka rowa, ka dage sallar tarawihi tun daga farkon Ramadana har lokacin da sallar tarawihi za ta canza ta koma sallar mai salatu tahajjud. Duka an gaya maka asma'un li musamman wahid, wanda Sayyidina Umar yake cewa wallati tanamuna anha afdalu. Ita waccan ta ƙarshen, ta goman ƙarshen, ita bambancinta da ta farkon, ita ta fi ta falala ne, saboda ana yin ta a sulusul akhiri min al-layl, kuma a cikin kwanakinta ake dacewa da Lailatul Qadr, wanda Allah ya ce khairun min alfi shahr. Lailatul Qadri ba a samun shi a wani wata a cikin shekara gaba ɗaya sai a watan Ramadan, kuma sai a kwanaki 10n ƙarshe na Ramadan. Don haka ɗan uwa saurayi, daga cikin abin da ya kamata ka ribata a cikin kwanakin Ramadan, na farko ka dage wa karatun Alƙur'ani, domin Alƙur'ani, watan Ramadan watan Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wanda shi aka sauko da Alƙur'ani ya ce duk watan Ramadana mala'ika Jibrilu sai ya zo mushi sun yi mudarasar Ƙur'ani tare da shi. Ka dage sosai da karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Idan Allah ya baka dama, za ka iya yin sauka, ka yi sauka mai yawa a cikin watan Ramadan, daga dare zuwa rana, a yini kullum sawa kanka jadwali na tilawar Alƙur'ani. Ka ƙaurace wa duk wani abu na haramun. Annabi salama ya ce duk mutumin da azuminsa bai hana sa maganganu na banza ba, bai hana shi kallon abubuwa na haramun ba, bai hana shi sauraron abubuwan haramun ba, to Allah baya buƙatar wannan mutumin ya bar ci da shansa, ma'ana ya sha yunwar banza kenan. To don haka saurayi, wannan waya ka kiyaye sosai kada ta cinye maka lokaci. Watan Ramadan wata ne na tara lada, wata ne na tara guziri mai yawa. Ka yi ƙoƙari ka yawaita karatun Alƙur'ani, ka yawaita istighfari, ka ƙaurace wa majalisa ta zama ana gulma, ana cin naman mutane. Ka guje ma wannan a rayuwarka. Ka guje ma yin gaba tun kafin Ramadana. Ka yafe wa kowa, kar ka shiga Ramadana da gaba da kowa a rayuwa. Domin daga cikin sharaɗin gafarar zunubai, a kowane sati in aka ɗauki littafin bayi zuwa sama, Annabi sallallahu ya ce Allah zai ce ku duba, idan akwai wanda ke gaba da ɗan uwan shi musulmi, to shi kar ku share musu zunubinsu, ku ƙyale su sai ran da suka yi sulhu da juna. Don haka kada ka yadda Ramadanan nan ya kama a matsayinka na saurayi kana gaba da kowane ne a cikin al'umma. Sa'annan kada ka yi wasa da sallolinka na farilla, domin babu abin da Allah ya fi so a gabawa irin bawa ya kula da farillar da Allah ya wajabta masa. Babu abin da ke janyo soyayyar Allah ga bawa irin ya yi farilla kuma ya biyo da nafilfili, domin Allah da kansa ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in minan nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba bayan ya ba da farilla yana yin nafilfili har sai ya samu soyayyata. Allah ce idan kuwa na so bawana, A ƙarshen hadisin Allah ya yi rantsuwa, ya ce da bawan nan nawa zai roƙe ni wata buƙata, ya ce wallahi sai na bashi abin da yake so. Da zai roƙe ni in tsare shi daga wani abin da yake jin tsoro, ya ce wallahi da sai na bashi abin, sai na tsare shi daga abin da yake jin tsoro. Don haka yanzu kai saurayi, watakila ka samu jarrabawa a rayuwarka, kana shan taba sigari. Taba sigari wacce du mai shanta shi da karan kansa ya san ƙazanta yake sha, ya san guba yake ɗura wa jikinsa, domin ko baturen da yake sai da ita, sai da yake tallanta, sai da ya gaya maka shanta yana da hatsari ga rayuwa, ga lafiyar mutum. An gama tallanta a gidan talabijin ko radiyo, za a ce hukumar kulawa da lafiya tana gargaɗi akan mai shan taba sigari yana mutuwa da sauran ƙuruciyarsa. Kuma Allah ta'ala ya gaya maka a cikin Alkur'ani cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku, Allah ya kasance mai jin kai ne gare ku. Yace wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kawunanku cikin halaka. Shan taba sigari yana cutarwa, yana haifar da saratanu dam, cancer, blood cancer, yana kawo tarin TB, yana lalata huhu. Za ka ga ta nuna sign daga tafin hannu, yatsu, leɓe, ƙasan ƙafa, duka alama ce da take nuna ya ta gama illanta ciki har ta bayyana a waje. Kaga mutum zai zama ya kashe kansa, kuma Allah ce karka kashe kanka. To idan mutum ya jarabtu da wannan ko wani abu ɗabi'a mara kyau da yake yi, to ga dama nan ya kai saurayi. Na farko, duk lokacin da ka zo buɗe bakinka, Annabi sallama ya ce mai azumi yayin da ya buɗe baki yana da addu'ar da duk abin da ya roƙa a lokacin Allah yana karɓa. Haka manzon Allah ya faɗa, ba a mai da addu'a lokaci. Don haka ka bar wannan shaye-shayen, ka bar bibiyar mata, ka bar duk abin da kake yi tsawon awanni. Lokacin da ka kai azumi, kana sa dabino a bakinka ko ruwa, zauna ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah, ya Allah, annabinka ya gaya mana, ya Allah, kai gaskiya ne, maganarka gaskiya ce, annabinka gaskiya ne, maganarsa gaskiya ce, ya gaya mana cewa duk abin da mai azumi ya roƙa a wannan gabar kana karɓa. Ya Allah, ka raba ni da ɗabi'a iri kaza, ya Allah, ka raba ni da abu kaza kaza. Duk ka gaya wa Allah. Na rantse maka da Allah, wallahi sai ka rabu da wannan ɗabi'a, komai muninta, komai sabon da kai da ita. Don haka ya kai ɗan uwana saurayi, wannan dama ce a gabanka. Bayan kulawa da salloli, ka kula da ibada ta farilla, ka kula da karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, ka yawaita istighfari, ka ƙauracewa wurare na shaidanci a tsohon wannan yinin. Da yake lokacin namu lokaci ne takaitacce, wannan a taƙaice abin da ya kamata ka ribata a cikin kwanakin Ramadana ke. Muna burin da fatan waɗannan masallatai namu za mu ga sauyi daga farkon Ramadana har ƙarshe, ya zama babu masaka tsinke. Wallahi ɗan uwana, muna ganin abin sha'awa ƙwarai da gaske idan ka je ƙasashen Larabawa. Kamar yadda na gaya mana, rayuwa ta a ƙasar Sudan da kuma wasu shekaru da na shiga Saudiya a watan Ramadan, wallahi azim, masallatansu suna cika tun daga farkon Ramadana ne har ƙarshen Ramadan. Yadda kaga mutane suna fitowa sallar tahajjud ko maza da mata, wallahi haka suke fitowa sallar tarawihi, sallar asham, saboda sun san irin alkhairin da ke cikinta. Yadda Annabi ya ce da kai, wanda man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na sa abin da yake fito da kai kenan a goman ƙarshe, saboda annabin Allah ya ce wanda duk ya tsaye da daren lailatul qadari yana mai imani da Allah, yana kwaɗayin lada a wurin Allah, za a gafarta mishi abin da ya gabata daga zunubansa gaba ɗaya. To haka kuma annabin ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwar sallar tarawihi tare da liman daga farko har ƙarshe, Yana kwaɗayin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah, za a gafarta masa zunubansa gabaki ɗaya. Don haka kada mu yi sake da wannan. To sai gaba ta biyun, wacce ita ce za mu karkare a kanta, shine yanzu idan Ramadana ya zo, mun koyi darussa da dama. Makaranta ce, jami'a ce, imani ya ƙaru, ya yi sama. To in inqada shahr Ramadan fala tarji'u ba'dahu ila al-ma'asi, fa inna rabb ash-shuhuri wahid, wa inna ar-ruju'a ila al-ma'asi ba'da at-taubati minha akbaru jurman wa ashaddu ithman mimma kana qabla dhalik. وما تنقضي أيام شهر رمضان إلا وقد ألفتم الطاعة وكرهتم المعصية وتربيتم على الأخلاق الفاضلة، فأيقظتم بعد غفلة وحضرتم بعد طول غياب وعرفتم قدر الحياة وقيمة العبادة. Watan Ramadana, wa'annan alkhairan da aka ɗiba, watan nan ba zai ƙare ba face za ka ga mutane sun saba da yin ɗa'a, sun saba da ayyukan alkhairi. Mutane sun farka daga gafalar da suka yi, sun farka daga baccin da suka yi. Fa aiqastum ba'da ghafla wa hadartum ba'da tuli ghiyabin, kun halarto zuwa ga fadar Allah bayan da kun yi nisa. Yanzu azumi ya zo, kun komo zuwa ga Allah, kun zama kamar wasu mala'iku wurin ibada da ƙauracewa aikin sabo. To idan watan Ramadana ya ƙare, fala tarji'u ba'dahu ila al-ma'asi, kada ku yadda ungulu ta koma gidanta na tsamiya, kada ku koma zuwa ga saƙon Allah. Fa inna rabbash shuhuri wahid, domin ubangijin watannin dai guda ɗaya ne. Ubangijin Ramadan shine ubangijin sauran watanni gaba ɗaya. Ka sani, wa inna ruju'a ila al-ma'asi ba'da tawbati minha akbaru jurman wa ashaddu ithman mimma kana qabla dhalik. Komawa bayan tuba zuwa ga aikata zunubi, to ya fi girma, zunubin ya fi nauyi da girma a wurin Allah akan kafin ka tuba daga wannan zunubi. Al'ummar musulmi suna buƙatar gudunmawar ku samari. Kowace al'umma tana alfahari ne da matasan cikinta. Idan kana so ka duba mustaqbal ɗin al'umma, to ka duba ya samarinta suke. Idan samarin sun yi riko da addini, to na al'umma za ta kai labari. Idan samarin sun yi watsi da addini, to akwai damuwa. Samari, ku ne sojojin manzan Allah sassalama, ku ne za ku iya shiga ko'ina, saƙo da lungu, ku isar da saƙon Allah. Ɗazu da mala yake magana akan maganan nan Kongo, wallahi sai na tuna a wa'annan shekarun a baya da za ka ga yadda samari suke shiga su je wurin da ake shaye-shayen, su je suna yin wa'azi. Na rantse muku da Allah, akwai wanda kuka suke da hawayensu, su ce wallahi shaidan ne ya rinjaye su. Kuma wallahi na rantse muku da Allah, akwai wanda sun bar wannan tafiyar kuma har yanzu wallahi ba su koma. Domin ita da'awa, manya-manyan malamai irin su imam za su zauna a masallaci su jagorance mu sallah, su karantar da mu littattafai, su yi mana sulhu tsakanin ma'aurata da masu gado. Su kuma samari matasa za su shiga inda matasa suke. Yanzu idan irin malam misali, idan ya ji hayakin wiwi, za ga duniya ta fara juya mushi saboda shekaru, ko ba haka bane? Amma samari za su iya shiga su je su same su a wannan wurin, su je su yi musu wa'azi. Wannan ɗabi'ar, ka je ka ƙasashen Larabawa, haka suke yi. Za su buga littattafai su shiga, su je su raba musu, su yi musu wa'azi, su ci abinci da su, su zauna da su. Ko wannan da'awar ta Kongo, lokacin da muka fara ta, wallahi wasu samari ne guda biyu, Allah ya ƙara musu albarka. Ɗaya daga cikinsu yanzu soja ne, Allah ya ƙara tsare mana shi. Su biyu suka zo suka ce, "Malam, mun shiga wannan wurin, mun je mun gani waɗanda ba mu ba sun zo da kayan addininsu, Reverend Sisters da waye, sun zo sun zauna da samarin nan, an raba musu abinci, an raba musu abin sha, an tattauna da su a ji me damuwarsu. Malam, ku me zai sa ku fara? Me zai hana ku fara? Ku cewa za a iya fara." Sai to shi kenan. Cewa ita dama da awa abu ana daga gwaji ake fara. Muka je muka ɗauki babanmu, kakanmu, Malam Aminu Sadis, Allah ya ƙara mashi lafiya.
Da shi muka shiga shigan farko da Malam Abu Ruqayya, muka je aka zauna da su, aka fara, sai a je musu da abinci da abun sha, a yi musu wa'azi da ruwa, a raba musu. Kafin ka ankara, wallahi yanayin wurin ya canza. Wallahi azim, Allah ya ceto da yawa daga ciki. To amma da'awar ta tsaya kusan shekaru 2 yanzu, saboda kusan da'awa ce da take buƙatar masu tura motar. Motar ita kaɗai ba za ta iya tashi ba, sai ta samu masu turawa. To masu turin sun yi ƙaranci. Ina tunanin, ina sanin cewa a wannan lokacin wani saurayi ne haifaffen Jos, wanda rayuwa ta mai da shi yanzu baya Jos, daga Kano sai Abuja. Saurayi ne, duk mun girme shi a shekaru. Na je har kamfaninsa na shinkafa muka zauna da shi, na tallata mushi wannan alkhairin, ya ɗauki nauyin wannan da'awar tsawon shekara 3. Dama kuma tun a ranar ya ce mana zai gwada, zai yi na shekara 3. Nan ya dinga turo mana baristan shi, yana zuwa duk bayan wata 4, baristan zai zo, zai bi mu, ya je ya ga yadda ake yi, hotuna da su da shauransu. Amma da wannan wa'adin ya riga ya ƙare, to kuma ba a samu masu tura mota ta ci gaba da tafiya ba. Wallahi yanzu abin takaici, in ka gangara kwakwan nan zaka ga sababbin kyankyasa da yawa. Ka san shi dama irin wannan aikin na so yake, wanda a wancan lokutan wasu da yawa sun bari, wasu sun yi aure. Duk nan masallacin shaida ne da sauran al'umma, da yawansu sun yi aure, sun hayayyafa a gidajensu, wasu an yi sulhunsu da iyayensu sun koma gida. To da haka saurayi, bayan Ramadana wannan aikin suna nan suna jiran mu, kuma aiki ne da ke buƙatar dole mu tsaya mu yi karatu. Insha Allah ta'ala wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske, domin waɗannan abubuwan da suke faruwa, idan ba a samar da matasa masu kishin addini, masu karatun addini sun shiga cikin wannan abun ba, akwai damuwa. Yanzu wani abubuwan da suke faruwa a Zamfara, a Katsina da shauran wuraren nan, ku sani fa yaranmu ne, daga cikinmu suke, jininmu ne. Ba wai Inyamurai ne daga Enugu ba, ba wai daga Chadi ba ne da wasu ƙasashe ba, a'a, yaranmu ne wanda daga irin wannan rayuwar aka ɗauka har al'amarin ya kai ga abin da ya kai. To amma idan za a yi, kada kuma mu karaya mu ci ai ba za a iya ba, domin yanzu wani abin da yake faruwa kana ganin shi a wayannan garuruwan ko, idan ba a ɗauki matakai irin wayannan ba, to abin zai karaɗa ko ina, kuma za a shiga cikin bala'i. Domin mu yanzu da muke nan muna zaune lafiya ne, amma wanda suke wani wurin su suka san halin da suke ciki. To ina ganin idan samari za ku ba da lokutan ku, abu ne mai sauƙi. In dai za ku ba da lokaci a zo a yi karatu, da yawa daga cikin samarin za ka ga ana tsinto su daga wannan wurin, za a fara haɗa baƙi ne wa in wa in wa in, kafin ka ce wani abu yanzu suna nan an ba su scholarship. A nan ofisin ake karatu. Kafin wani abu suna da scholarship a Albayan, kyauta ake ba su slot su yi karatu. Yanzu daga cikinsu akwai wanda sun yi nisa a cikin karatu. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari samari mu dage. Allah maɗauki sarki ya mana jagora, Allah ya ba mu sabati hatta mamat. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Wanda muka kuskure, muna roƙon shi subhanahu wataala da ya yafe mana. Ina ganin a ba da damar ga masu tambayan tunda har mun yi khatima.
Ana recording.
Ok, to shikenan. To don haka samari, kamar yadda na ɗauko wancan bayanin cewa idan muka zo, domin a wannan lokutan ina iya tunawa daga cikin wa'annan samarin wa'anda aka dinga shiga da'awar tun farko kafin ta biyun da muka dawo, wallahi abin da zai baka sha'awa, za ka ga saurayi, za ku iya tuna Alƙur'ani tarjamar Malam Abubakar Gumi na farko ɗinnan da aka yi, wani tintime nan haka, wallahi azim, sai ka ga saurayi daga cikin samarin, sai ga sun ɗauko irin wannan ƙur'ani. Mutum ya zo ga leɓen shi baƙi kirin, duka an san irin wannan rayuwar. Za su zo, in suka zo kawai karatu muke. Ina faɗin wannan ne domin waɗanda za su yi koyi daga cikinmu, don aikin ba na mutum ɗaya ba ne. Da ya zo da ƙur'ani, sai in ce da shi, a gobe in za ka zo ka ajiye Alƙur'ani, littafi kawai za ka riko da biro. Idan ya zo Watakila a Islamiyya da ya haddace alif, ba, ta, sa har zuwa ya hadda, amma ba zai iya identifying kowane harafi ba. Don haka yanzu in ya zo kawai sai ka rubuta mishi ya'un, mim, waw, ka rikita mishi harfan, ka rubuta mishi guda biyu ko uku, ya je ya karanta, ya kalle su sosai. Goben ya zo ka ƙara mishi, ta yadda kana gama mishi wannan zai ya iya gane kowane harafi. Sai ka zo ka fara haɗa mishi harfa guda biyu da wasali, kana farawa yana farawa, kafin ka ce wani abu sai ka ga ya miƙe. Da haka aka yi musu da yawansu, wallahi sun yi nisa a karatu. Wallahi wasu sun tafi jami'a, wallahi ta musulunci suna karatu. To kaga kenan wannan yake nuna cewa ashe za a iya. Kawai abun shine mu ba da lokacinmu, mu yadda ɗin za mu yi, mu nemi taimakon Allah. Insha Allah ta'ala in muka yi wannan za mu yaƙi wa'innan matsalolin a cikin al'ummarmu, kuma za mu samu gagarumar nasara da izinin Allah. Ko babu komai muka samu nan eriyarmu ta zauna lafiya, mu yi bacci a cikin gidanmu lafiya, domin idan akwai irin wannan barazanar bacci ba zai yiwu ba. Wayan nan za ka ga yadda ake zuwa ana ƙwace ta a hannun mutane, ana kashe mutane, ana haurawa gidajen mutane. Duka in ana irin wannan da'awar ba za a yi ba, za a bar wannan abun kuma komai zai dawo ya daidaita da izinin Allah ta'ala. Muna roƙon Allah abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure muna roƙon subhanahu wataala da ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa yake tambaya, ya ce domin ga Ramadana yana karatuwa, za ka ga ana yawan ba da kayayyaki na rabo na sadaka a watan Ramadan. Ya ce to akwai wanda aka bashi wato baya bayar da shi ga kowa da kowa, ko sai wanda shi yake so. To za mu iya cewa wanda Allah ya sa ya je hannunsa shine rabonsa, tunda ai ba shi ya ci ba, da shi ya cinye to zai zama damuwa. Amma tunda ya zaɓa wanda ya ba to Allah ya sa rabonsu ne, shi yasa ya je zuwa gare su. Su ma wancan insha Allah Allah zai datar da su, tunda ba ayyana mishi ba. Amma da an ayyana mishi cewa wane da wane zaka bawa, to ya zama wajibi su ɗin zai ba, ba zai kautar da shi daga gare su. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam.
Goman ƙarshe na watan Ramadana. Tahajjud tana ɗauke tarawih ne goma ko kuma?
Eh, wannan maganar maganganu wanda kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah a cikin wato salati tarawih nashi da qiyamu Ramadan ya kawo wannan bayani cewa wato dukkanin abubuwan da aka ambata sunan abu guda ɗaya ne. Ya ce don haka goman ƙarshe shi a fahimtarsa, akwai sauran malamai sun saba mushi, shi a fahimtarsa ya tafi akan cewa in goman ƙarshe ya zo to sai a dakatar da tarawihi sai a koma yin tahajjud. Sauran malaman suka ce a to ai manzon Allah cewa yayi salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu ne, inda ya sawwaka sai mutum ya rufe da witiri. Ce to yanzu ya za a yi, na yi tarawihi kuma zan yi witiri, kuma a waccan yi witiri? A ce to cewa idan hakan ya zo to sai ya zama a yi za a iya yin tarawihin amma sai a bari ba a yi wutiri ba. Wutirin aka zo yin tahajjudi sai a yi sa a ƙarshen dare. Ya ga wanda yake so ya haɗa biyun, to ya zama in aka yi tarawihi limamin ya yi ƙoƙari in aka yi tarawihin kar a yi wutiri, sai a bari, domin tunda Annabi sallama ya ce shi sallar daren wanda ya same ta shine wanda ya yi tare da liman daga farko zuwa ƙarshe, ba wai liman yana yin wutiri ku kuma kun fita ba. In kuka yi wannan ba ku samu ƙiyamun lailin ba, tunda sharaɗin cewa yayi wanda ya yi sallar tare da liman har zuwa ƙarshe. To ya dace musamman masallatanmu na Ahlus sunna wanda ake yin sallar tahajjud a ciki, to in za a yi tarawihin in aka yi sai a tsaya daga tarawihin kada a yi wutiri. In ya so in aka zo yin tahajjud din sai a yi wutirin a ƙarshe. Kaga an haɗa guda biyun kenan. Wallahu ta'ala ala wa ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu mika abun magana ga shugaban wannan zaman.